Alhaji Kabir, ka yi mamakin ganin Safiya a nan ko? Ta zo ta nemi shawara, kuma ta bani labarin abubuwan da suka faru da ita. Alhaji Kabir, zan fara da tambaya guda. Idan wani ya tilasta wa mutum abin da zuciyarsa ke ki, shin kana ganin hakan zai kawo zaman lafiya? Musulunci ya koyar da adalci da yardar juna a maganar aure, shi yasa ake ba da muhimmanci ga yardar ma'aurata. Sannan kuma ya koyar da adalci da tausayi tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Manzon Allah ya koyar cewa a nemi yardar mace kafin a ɗaura mata aure da wani mutum saboda zaman lafiya. Ba za mu iya canza abin da ya wuce ba, amma za mu iya gyara abin da ke gaba. Alhaji Kabir, yara amana ce ga iyayensu. Uba na gari ba kawai yana umarni ba, yana sauraro. Mutane da yawa suna tilastawa yaransu mata auren wanda ba su so, daga baya su kashe auren su afka bariki. Na ji duk abin da ka faɗa kuma na ji daɗi sosai, amma ban taɓa tunanin abin har ya kai haka ba. Wallahi duk abin da na yi, na yi ne saboda ina ganin shi ne mafi alkhairi gare ta. Ashe ba haka ba ne.
Daddy, ban taɓa daina girmama ka ba. Kai ne mahaifina, kuma hakan ba zai taɓa canzawa ba. Amma Daddy, na yi ta ƙoƙarin in ga na faranta maka rai ta hanyar amincewa da zaɓin da ka yi min. Sai dai a duk lokacin da na kalle shi ƙara tsanarsa nake.
Safiya, ki yafe min, na yi kuskuren tilasta ki ki auren wanda ba ki so.
Daddy, don Allah ni ma ka yafe min daɗi. Ahmad, saboda kai na yi watsi da farin cikina, na yi haƙuri da komai, na cika alƙawarin da na yi maka. To amma wace ce yarinyar da na ganka tare da ita? Ahmad, ka gode wa Allah da ka same ni a matsayin mata.
Gaskiya akwai ki da barkwanci, shi yasa nake jin daɗin kasancewa tare da ke. Amma fa kin san iyayena ne suka tilasta min na aure ki ko?
Amma ai na san a zuciyarka kana yaɓa zaɓin da iyayenka suka yi. Ko yanzu ma kana iya gaya musu cewa baka so na sai a fasa ɗaura auren.
Ki rufa min asiri, ba zan yi jayayya da abin da iyayena suka zaɓa min ba.
Amaci ma.
To na ji yanzu dai by next week insha Allah su Alhaji za su zo a sanya ranar aurenmu?
A sanya ranar aurenmu? Alright, Allah ya gwada muna. I'm very happy.
I love you.
Abdul, akwai wata yarinya da na gani yanzu. Kana nufin Balkisu, wadda ta fita class yanzun nan? Wallahi ban taɓa ganin mace mai kyau ba a rayuwata kamar wannan. Daidai ne abokina, duk yanda zan yi konawa ne zan iya kashewa domin in mallaki Balkisu a matsayin matata. Kai kan mutumina, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki. Duk rimtsi sai na mallaki Balkisu, wannan buri nawa.
Na sadaukar da soyayyata a gare ka. Na ƙi bin umarnin mahaifina saboda kai. Na ƙi wanda yake sona. Duk saboda kai.
Safiya, kin samu Ahmad a waya ne?
A'a Daddy, na yi ta kira wayarsa amma ba na samunsa. Amma idan ka bani izini, zan je inda yake aiki in sanar da shi cewa kana neman sa.
To ai ba damuwa, ki je, amma ki tabbata kin dawo da wuri. Faruk, yanzu ta wace hanya kake ganin ya dace mu fara tunkarar Balkisu? Ba zan yi gaggawa ba, zan fara sa a yi min bincike akan Balkisu first, domin in gano komai game da ita. To amma ka sani kyakkyawar yarinya irin Balkisu ba zai yiwu a ce babu wani tsayayye gare ta a yanzu. Saboda haka ba zan tunkari Balkisu kai tsaye ba, sai na yi bincike domin samun makama. Gaskiya ne, I trust your idea 100%. Abokina, best wishes. Safiya? Safiya, lafiya kuwa? Me ya faru?
Na sadaukar da soyayyata a gare ka. Na ƙi bin umarnin mahaifina saboda kai. Na ƙi wanda yake sona. Duk saboda kai. Allah ya jarabce ni da son ka, Ahmad, amma da hakan za ka sa ka min. Wace ce yarinyar da na ganka ka kai gida a motarka ranar Juma'a?
Wai kin fita hayyacinki ne, kina da aure a kanki, amma kina kishi don kin ganni tare da wata yarinya? Okay, I understand you. Ke kina gidan mijinki, kina so ni kuma kada in yi aure kenan ko?
Ahmad, idan ka faɗi haka, ba ka yi mini adalci ba. Tun ranar da aka ɗaura aurena da Aminu, ban taɓa ɗaukarsa a matsayin mijina ba. Kuma babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina cikin sati 2 da muka yi a tare da shi. Har yanzu budurwa nake, kuma yanzu haka ya sake ni. Babu aure a tsakanina da shi. Kuma Daddy ne ya aiko ni, ya ce in gaya maka yana neman ka.
Abin da nan kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya, kin samu ganin Ahmad?
Na gan shi, Daddy.
Safiya!
Don Allah ku taimaka mana. Alhamdulillah, tana buƙatar hutu saboda gajiya da yawan damuwa. Ku ba ta hutu sosai. Insha Allah, nan da awa 5 za ta fara farfadowa.
Likita ya ce insha Allah za ta farfaɗo nan da awa 5.
Assalamu alaikum, ‘yan mata, sannu.
Wa alaikum salam.
Balkisu, honestly, yarinya mai kyau kamar ki shouldn't be trekking. Mu je in sauke ki. A gida ko?
A'a, na gode, ba na shiga motar wanda ban sani ba.
Fair enough, I respect that. Amma ki kwantar da hankalinki. Actually, ni abokin Ahmad ne, mun san juna sosai.
Ashe kai abokin Ahmad ne? To ai ban sani ba. Na gode.
By the way, nice meeting you, Balkisu. Home sweet home.